So ki fara business amma baki san ta ina zaki fara ba, ko kuma baki san ma wani irin business zaki fara ba, or you have the idea amma baki san ta ina za ma ki fara ba. This is what we are going to be discussing a wannan episode ɗin na Business Unscripted with Mab. Thanks for joining us. Now, gare ki da wanda ke so ki fara business, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce ki sani ko ka sani kafin ka fara business. Like I always say, ba a shiga business kai tsaye, ba a fara business kawai out of jealousy ko kyashi ko kawai just because you are highly passionate about wani idea kawai ki ce boom, kawai just want to make it a business because you are passionate about it, right? Like gone are the days where passion is the driving force of starting a business. In dai har wannan business idea din babu kuɗi a ciki, ba market, to my sister, no matter how passionate you are about that business, you shouldn't even start. So now, kamar yadda za mu tattauna ne game da abubuwan da ya kamata a ce ki sani kafin ki fara business. Now, na farko ma, why do you even want to start the business? Menene driving reason ɗinki? What is your why na fara wannan business ɗin? Probably za ki ce you want to become financially free, because obviously that is what everybody wants. Everybody wants to become financially independent. Yes, alhamdulillah. I really love that for everybody. Yeah, what maybe reason into maybe you have a project and you want to fund the project, ko kuma you just don't want to stay idle, like you're tired of doing nothing, ko maybe probably you've been looking for a job, baki samu aiki ba, and you want to start doing business, ko kuma maybe ana miki gori ke ba kya yin komai kullum, baki da aiki sai roƙo, bani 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 bani. At least do something. We might have different reasons, right? Or maybe kin ga wani abu a unguwarku that yana buƙatar gyara, ko kuma ana nema babu, kuma kin san in kika kawo zai karɓu, za a siya. That can be your reason, you know. You want to solve a problem in your environment or in your society, or it can be any of the reasons. But the bottom line is you have to identify your why. What is the reason why you want to start your own business? Misali ni yanzu ba, idan na ce zan baku labari ko in ce reason why I started my Mab Academy, my digital business, is because it was out of boredom. Maganar gaskiya kenan. In fact, ba ma digital business, but because before this, I actually did a skincare business back in 2016, 2017. Na yi skincare business, and that was my first business actually. And I started that out of boredom because I didn't want to work. Ba na son in je in yi aiki, in nemi aiki. I just, vision ɗina for myself is just to be a full housewife, stay at home business woman. That was how I envisioned myself. And alhamdulillah, I am there, right? So that is my why. Ni ba na son in fita in je in yi aiki gaskiya. Na fi so kawai ina zaune a gidana, ina hutawa ta, ina shan shayi na, ina komai na, kuma kuɗi suna shigowa. Yauwa, ba sai na fita ba, ba sai na yi wahala ba, ba sai na yi kaza ba. I hate that part. So, I mean, soft life era. Irin that kind of a thing. So, alhamdulillah, so that's my own why, right? So identify your own reason why you want to start the business. Now, after that, obviously you need to do your research, right? You need to do your research. Wani irin business ma ya kamata ki fara yi? You have to look at your environment, your community. Misali, menene ake da buƙata, menene kike ganin akwai gap a wannan market ɗin da you want to do. Kuma in kika yi shi zai kawo kuɗi, because it's a bridge, right? You need to fill wannan bridge a environment ɗinki. You need to do that. So you can look into that, or you can research and see, yeah, wasu businesses ne suke kawo kuɗi, it's flexible and it aligns with your own values, it aligns with your own vision, it aligns with duk wani abin da kike so ya yi miki, right? Because you don't just want to go into, misali, a production business ko wani business ɗin da kin san zai iya sama miki matsala zuwa gaba, maybe regarding your life ko your health ko your relationship ko wani abu. You have to look at all of these things. Now, getting back to my own story in skincare business da na taɓa yi da na yi, I really love skincare. So na yi su sabulai da waye da waye, skincare product to be precise. So one thing that I hated akan business, physical, like, product business is delivery. Na tsani wannan abu. Because back then, babu ma wani lokacin ne ma zan ce like delivery, bikes, delivery services suka fara ɗan fitowa kaɗan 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 haka. Idan aka siya abu, sai kin tashi da kanki kin je tasha kin je kin kai, in har baki da wanda zaki aika. A that time bani da wanda zan aika, ni nake zuwa tasha na je na kai kaya, in ma karɓa ne in je in karɓa. Zirga-zirgar nan, to ni dama a rayuwata ni bana son harkar wahala. Maganar gaskiya kenan. Ba na son abin da zan dinga tashi kullum da safe in fita in je in dawo. I don't like that. I rather stay in my house, a je a kawo mun. Yawwa, that's my own preference. So I hated that.
So kun ga bai yi fitting wannan business ɗin, bai yi fitting da lifestyle inda nake hango wa kaina ba, da yinda nake son rayuwa ta kasance, bai yi fitting ba. Idan kullum zan dinga fita delivery da waye da waye da waye. To zuwa gaba dai za a iya cewa delivery services sun zo, aka iya kira rider ya kai maka da wani wane ne. Ni kawai harkar delivery bana ƙaunarsa, magana da gaskiya kenan. So ko da ma misali yanzu a ce zan koma physical product business, which hopefully insha Allah I'm working towards something, insha Allah, bana cikin delivery, bana ciki. I've removed myself from wannan equation din. Other people will just be doing delivery. Ni zan dinga kama customers ku dinga tura, ku dinga tura musu, ni bana so. So that's how I want to structure the new one da nake son yi. So now, getting back to the researching, right? So as I was saying, sai ya zama na cewa ina fara tunanin, na zo na daina wancan skincare business ɗin, na zo na fara tunanin, okay, to wani irin business zan zo in yi shi a gida, ba sai na fita ba, ba sai na wahalar da kaina ba. Sai na realizing, okay, akwai online business, digital marketing that you can get into. I had no idea what digital marketing was at that time. Ban san komai ba. Na zo na fara research ina, of course, like I always tell you, Google is always your friend. So na fara research akan digital marketing da sauransu, na yi courses a lokacin ba ma da kuɗin yin course. I did like literally free courses. Na samu certification ina, na yi kalli YouTube videos da sauransu. Na zo na ɗan fara a hankali, na zo na fara blogging. That was what I started with. Na fara blogging. I had a blog back then, Matan Arewa blog, hence Mab. So a WhatsApp da kuma na yi website ina. I actually built my first website myself. Alhamdulillah, I'm so proud with that. So now aka zo dai wannan harkar digital marketing, na realize, okay, this is what actually aligns with my values, this is what actually aligns with the lifestyle I want to go with. And I realized that akwai gap in the market. Okay, before I realized akwai gap in the market, I was blogging, right? Lifestyle, health, beauty blog. So sai na realizing kawai wannan blogging din is going to take a very long time kafin ya hitting, kafin na samu abin da nake so. So sai na realizing under digital marketing, dama na yi specializing kan social media marketing ne. So sai na realize, okay, in Arewa we need social media marketing. Like it's not available. If I want to go and learn about how to grow my Instagram page or how to grow my kaza da kaza, I babu wani resource, babu wani platform that I can go a Arewa zan tsaya in ma kalla wannan abun har in koya. Babu shi. In Nigeria as a whole a wani lokacin babu irin wannan abun. So I realized that, okay, and we have Arewa entrepreneurs, right? So I realized akwai wannan gap in the market. So sai na fitting in. That was how everything started. So now, talking about doing your research, right? It's all about that. So probably sometimes you have to try one thing, kiga bai yi ba, ki ƙara yin wani abu. Like I said, I started with blogging. In fact, now my relationship therapy, and all that before I finally focus on social media marketing and all that. So yeah, you have to do your research properly. Ba wai kawai dan kin ga abu ana yi kawai zaki je ki ba. A'a, you have to carefully do your research. Like I said, there are so many businesses. Akwai retail business, misali, a'a, sai da mayafi, jaka, takalmi, ki saru kaza ki sai da shi. Shi ne wanda ake kira kasuwanci a Hausance ba. To akwai kuma sana'a. Sana'a shine abin da zaki kirkira ki shi da hannunki, which is manufacturing business. Misali ki kamar skincare din ko hair care ko wani abinci ko wani drinks ko wani abu dai haka, that is manufacturing business, right? And of course akwai digital marketing business, misali irin namu su social media marketing, su coaching, website design and all the rest, graphic design, whatever. So then kuma akwai service based businesses irin masu studios, photography studios, makeup studios ne, spas, and lalle, whatever, gyaran jiki. Those are services that you can render. So there are so many options da za ki tsaya ki duba ki gani, sannan ki analyzing, ki duba a unguwarku ko a garinku ko a area ku ko a wannan ɗin community inda ke, menene ake buƙata, menene that you can provide, that what problem you can you solve. Ba wai kawai da ke ga tana sai da awara kawai ki ce ki ma zo ki fara sai da awara ba. No, please and please, ba a rushing. Do not rush. The next thing is, do you have the skill set? After misali kin gama research ɗinki, okay, zaki wannan business ɗin, akwai wannan demand ɗin, akwai wannan gap ɗin, you can fill the gap da sauransu. Do you have the necessary skills? Because like I said, ba a shiga abu da ka. You definitely have to do your due diligence and acquire wannan skill set, because there are certain businesses that definitely you need the skill set. Excuse me, sai kin building wannan skill ɗin kafin ma ki zo ki fara wannan business ɗin. Misali, in misali part of digital marketing, because yawancin digital marketing business gaskiya requires wannan skill set. Misali, in ce okay, you want to go into website development, can you design websites? Do you know how to do that? You need to acquire wannan skill ɗin. Misali, ko da ma misali a ce production business ne, okay, kin yi concluding akan skincare, do you know how to formulate? Ba fa DIY ba, because gone are the days da ake mixology. Ki zo ki mixing, ki mixing, ki mixing. No, do you know how to formulate? Well, Kin gane? Sai kin je kin yi certification course. There are so many abubuwa da ya kamata ki. Like I said, business is ba a rushing. In as much as you want to make it, build a business, in as much as you want to build a brand, then you have to work for it. You don't want to rush and you don't want to cut corners. The next thing is, after maybe kin yi acquire a skill in, okay, you have the skill and everything, analyze yourself. Yes, analyze yourself, meaning analyze your strengths and weaknesses. Like I said earlier, da muku bayani akan ni abin da bana so a harkar business ba delivery ko na san is one of my weaknesses. Then if, for example, is yes, is your weakness, okay, how can you tackle that? Is there somebody that can handle that part for you? Ko kuma dole dole sai ke din zaki? If you have somebody that can handle wannan part ɗin, then fine. Idan kuma abin da ki san cewa dole ke zaki yi, then you have to learn how to do that. You have to develop the love to actually do that, right? In as much as you want it to work for you. Because yes, you need to know what you are good at and what you are not good at. You need to analyze yourself, and then you need to analyze the main, isn't she? The business itself, what kind of nature in business is it, a seasonal business? And also time. Is it the right time for you to actually start that business? Kina da ciki ne? Ko are you a student? Ko zaki ciki nan da wata biyu da ki zo ki fara business ɗin? You have to analyze, is it the right time for you to actually start that business? That business, is it a seasonal business? In kika ce zaki yi shi yanzu, misali a ce ana cikin damina, ma business ɗin zaki misali local drinks ne, right? Ko frozen ko pops ko wani wane ne irin ɗin nan. Lokacin damina wa zai saya? Do you get? It's not the right time for you to start that business. So you have to look at it. Yaya economy in yake a wannan lokacin? Abu ne supply business, retail businesses zaki sourcing kaya from wata ƙasa ko na wane ne a wannan period din, misali daga China zaki importing, maybe probably China lokacin suna yin wannan yearly, me ma suke kiran abin, shekaran da suke tafiya hutun shekaran nan nasu, ko kuma yaya dollar rate ɗin yake a wannan lokacin. Do you get? So you need to analyze so many things and weigh before you even go ahead to the next step of misali planning your business, having a business plan, correct business plan, having the legal requirements for your business, branding the business, having a marketing plan, sourcing the product or manufacturing the product, costing and pricing the product before you come and start marketing. You see, there are a series of steps. Ba wai kawai lokaci ɗaya kawai boom da kin tashi kawai ki a cikin sati ɗaya, sati biyu kin fara business ba. In dai ba irin local business irin ƙananan ƙananan da zaki ce eh awara zaki soya ki zo ki saida kasa ƙofar gida ki zo ki siyar ba, ko kuma a ki kulla ɗan tamatsitsin ki zo ki siyar wa yara a makaranta ba, ba irin wannan business ɗin muke magana ba. Kin gane? And ko da irin wannan business ɗin ne su ma, you have to sit and analyze and do your due diligence, your research and whatever kafin kawai ki yi concluding ki zo ki fara yin wannan business ɗin. So I hope with these few tips da na babu da na karanto, ko in ce da na bayyano a wannan episode ɗin, kun karu da abubuwa da yawa. Talking about local business ko kuma irin businesses inda zaki iya yin su kina zaune a gida kuma ki allocating wani ya miki. We have a masterclass on offline business ideas inda zaki samu about 20 business ideas da zaki iya farawa da zai kawo miki kuɗi ba tare da kin posting a social media ba, ba tare da ma sai kin mai creating wani social media presence ba. Offline ne zaki yi shi, zaki iya yin shi ko ki sa brother ki yi miki, ko ki sa wani ya yi miki, ko kina zaune a gidan kina da wani yaro da zai dinga yi miki, hankalinki a kwance, ɗan kuɗaɗen ki suna shigo miki. Wannan masterclass ɗin namu is just 2,250 naira. Zaki samu instant access the moment you register for that class, and link is in the description box below. Just click it and get instant access to this masterclass. Thank you and see you in another episode inda za mu tattauna akan having multiple income streams or having multiple businesses. Is it a good idea or a bad idea? Like, how can you manage multiple businesses as an Arewa woman, probably married? Like, how can you all do all of those things? Sai mun haɗu a next episode. Don't forget to always subscribe, like, and share this video. Thank you.